Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatu littafin Risala da muke gabatarwa a wannan farfajiya namu mai ɗimbin albarka. Kafin mu je ga karatu mu, akwai albishir da wato na ɗauko daga malamin mu insha Allah. Yake cewa wato yana mai matuƙar albishiri ga dukkanin ɗalibi da zai bibiyi wannan darasin daga farkon Risala har zuwa ƙarshe. Yana tabbatar masa da cewa in Allah yarda ya waye gari ya zama wato malami cikakke insha Allah ta'ala. To wannan shine albishir da wato malaminmu ya ɗauko wato ya bani domin na wato sanar da al'ummar musulmai. To idan ba manta ba, a karatunmu da ya gabata mun tike ne a inda malam yake cewa fa innaka sa'altani, lalle fa kai ka tambaye ni, domin ainihin abin da ya sa ya wallafa wani littafin, wato wani daga cikin wato al'umma da ya kasance yana karatu da su, sai suka umarce sa akan ya wallafa wani littafi wanda zai taimaka wa yara ƙanana wajen gudanar da wato addininsu. Daga nan kuma sai wallafa wani littafi. Ku duba littafin Risala, wai na yara ne, amma manyan ma ya wadatar da su. Malam yake cewa sa'altani, lalle fa ka tambaye ni, an aktuba laka, domin na rubuta maka, jumlatan, wani abin da yake a dunkule, mukhtasaratan, kuma takaitacciya. Duk bayani za mu karanta a cikin Risala a taƙaice ne, in ji malam. Min wajibi umurin dinaya, daga wajibabbun al'amura da aka wajabta mana na addini. Mimma tantiqu bihi al-alsina, daga abin da wato ake furtawa da harshe, wa taqidu bihi al-qulub, da kuma abin da zuciya ake kudurtawa shi a cikin zuciya, wa ta'maluhu aljawari, da kuma abin da za a aikata sa a gabbai, wa ma yattasilu bil wajibi, da kuma dukkanin abin da ake sadar da shi ya zuwa ga wajibci. Min zalika, daga haka, as-sunan, wato min zalika, daga haka, minan sunan, daga sunnonin ma'aiki, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, min mu'akkadiya, daga waɗanda suke ƙarfafafu masu wato sahihai ingatattu kenan, wa nawafiliha, da kuma abin da suke nafilallu, abin da yake sunna ne mu'akkad mai ƙarfi da kuma nafila, an gane, wa ragha'ibiha, da kuma wato mustahabbai, abin da ake so kai, abin da ake kwadaituwa ya zuwa ga aikatawa, wa shay'in min al-adabi, da kuma wani ɗan abu daga cikin ladubba. Littafin Risala ya tattara ababai da yawa fa, kuma duk za mu karanta. Daga abin da suka shafi laduba, wa jumalin, da kuma abin da suka ƙunshi, min usulil fiqh, da usulul fiqh, wa fununi, da kuma fannoni. Sai in aka ce usulul fiqh, ainihin abin da aka gina addini dan shi da shi, wato da kuma fannoninsa. Ala mazhabil Imam al, amma sai ya takaita a bisa mazhaba na Imamu Malik bin Anas dan Anas rahimahullahu ta'ala, Allah ya kara, Allah ya ji kansa. Sannan wa tariqatihi, da kuma hanyar da wato Imam Malik ya koyar da sahabbansa. Amma fa mu sani cewa hanyar an gina sa ne a bisa koyi da Qur'ani da kuma sunna, ma'a ma sahala sabila, da kuma tare da wato sauƙaƙe hanya, ma ashkala, da abin da suka wato rikice, min zalika, min tafsirin rasikhina, wato bi ma'ana zai kawo dukkanin ababen ne daga tafsirin rasikhin. Idan aka ci rasikhin, su ne mutanen da suka zurfafa wajen fahimtar ilimi na wato addini, wa bayanin mutafaqqihin, da kuma bayanan waɗanda suke faƙihai. Lima raghibtu fihi min ta'limi zalika lil wildan, kuji ya ce domin abin da na kwadaitu wajen koyar da alwildan, yara ƙanana, kama ta'amaluhum huruful Qur'an, kamar da za koya musu harufa, bi ma'ana kamar da za koya musu Alqur'ani, haka za koya musu littafin Risala, in ji wanda ya wallafa. Wasu suka ce dan tawadu ya faɗa, wasu kuma suka ce ai dan yaran ne ya aikata, amma kuma gashi manyan ma abin muka ce ya wadatar da su. Liyasbigha ila qulubin, domin abin ya rinu a cikin zuciyarsu, min fahmi dinillahi, wajen fahimtar addinin Allah, wa shara'ihi, da kuma shari'o'in Allah, ma turja lahum barakatuhu, abin da zai janyo musu albarka na rayuwarsu, wa tahmadu lahum aqibatu, kuma abin da zai inganta musu, zai tabbatar da ƙarshen su ya kasance abin yabo. Na'am, fa ajabtuka, sai na amsa maka, ila zalika, ya zuwa ga abin da ka umarce ni, bi ma'ana littafin nan da ka sanya ni na rubuta.
Lima rajautahu li nafsihi, domin abin da na kwaɗaitowa kaina na me? Na lada kenan. Wa zalika min thawabin da walaka min thawabin, da kuma lada a gare ka na me? Na ka umarce ni da in aikata. Min ilmi dinillahi, da kuma wajen fahimtar, wato min ilmi dinillahi, wajen yada ilimin addinin Allah, au da ilaihi, da kuma kira ya zuwa ga addinin Allah. Malam yake cewa wa'alam, lallai fa kai sanin cewa anna khairal qulubi, zuciyan da yafi alkhairi daga cikin zukatan mutane, aw ahalil khair, duk zuciyan da zai umarci mutum ya aikata alkhairi shine zuciyan da yafi zuciyan kowa alkhairi. Wa arjal qulubi lil khairi, dukkanin zuciyan da yafi kusanto ya zuwa ga mutum, lallai fa mafi zuciyan da yafi kusanto da mutum ya zuwa ga alkhairi, ma yastabiqu sharru ilai, duk shine zuciyan da wato zai janyo mutum, wato zai hana mutum ya zuwa ga aikata wato sharri. Wa aula ma uniya lahu bihi nasihun, da kuma mafificin zuciya shine zuciyar da zai taimakawa wato masu yin nasiya, bi ma'ana idan aka yi nasiya ka karɓa, wannan shine zuciyar da ya fi kowane wato zuciya a wanda yake mafi alkhairi. Wa raghaba fi ajrihi raghibuna, sannan zai kwadaitar da wato wa raghaba, abin da kuma zai kwadaitar fi ajrihi, wajen lada, arraghibuna, wajen masu neman lada. Duk mutumin da yake son lada, idan har zuciyanka zai kasance zai kwadaito maka domin ka samu wannan ladan nan, to lalle fa zuciyanka zuciya ne wato mai alkhairi. Isalul khairi ila alqulubi auladil muslimi, sannan kuma burinsa shine ya sadar da alkhairi ya zuwa ga zukatan 'ya'yan wato muminai, liyar sikha fiha, domin ya rinu da ita, wa tanbihuhum ala ma'alimin dinaya, da kuma fahimtar da su, da kuma tunatar da su, da kuma wato buɗe musu kai wajen fahimtar wato addinin Allah maɗaukakin sarki, wa hududi shari'a, da kuma inda wato shari'a ya ce maka katsiya, liyardu alaiha, domin wato su aminta, su yarda da ita, su tashi akan hakan, wa ma alaihim, da kuma abin da yake a gare su, an ta'taqidahu min addini qulubihim, da kuma abin da wato zukatansu za su wato kasance da su. Yake cewa wa ta'amila bihi jawarihum, da kuma abin da wato ayyukansu, gaɓunsu za su yi aiki da shi. Fa innahu ruwiya, domin lalle fa an rawaito cewa anna ta'lima sighari li kitabillah, lalle fa karantar da yara ƙanana littafin Allah, yutfi'u ghadab Allah, yana wato kashe fushin Allah. Wa anna ta'lima shay'i fi sighri, lalle fa karantar da wani karantarwa a bisa lokacin da mutum yake yaro, kan naqisi fil hajri, tamkar zane ne wato akan dutse. Kun ga zane akan dutse ba zai taba goguwa ba. To haka ne aka karantar da yaro a ƙaramin sa ya tashi, kuma abin zai tabbata ne a cikin zuciyarsa. Wa qad mathalaka min zalika, lalle kuma na baka misalai da dama wato a bisa ga haka din, ma yantafi'una insha Allah, abin da kuma za a yi amfani da shi in Allah ya yarda, bi ma'ana na ba da labarin abin da zai zo a cikin littafin nasa, bi hifzihi, wajen kiyayewa, wa yushrifuna bi ilmi, kuma za su samu ɗaukaka wajen sanin ilimin littafin risala. Na'am, wa yas'aduna bi i'tiqadihi wal amalu bi, kuma tabba za su samu rabo wajen kudurtawa da kuma yin aiki da shi. Iya abin da Allah ya sauwaƙe mana kenan a karatunmu na yau. Abin da karanta dai, Allah ya ba mu ladansa, kuskuren Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.